Ta kare mu. An da komai.
Da ka kawo kuma me kake so? A'a. Da ka kawo me da ci mun kugu haka?
Ka ga ikon Allah.
Kai ke da ka da kai ka riƙa zura hannu.
Allah la ilaha illallah. Ba Allah ya haka kake zura mun hannu ne a wando.
Ina zuwa, ina zuwa. Yar uwa ke ce mace yar uwan mu. Kuma ke ce masaniyar ciwon mu da abin da zai dame mu. Kuma ke kika san abin da yake kaiwa da komowa tsakanin mu.
Wanda ki faɗa mata.
Wannan yar uwar ki ce mace. Aka cire mata zani, aka cire mata takalmi, aka cire mata dankwali, aka cire mata breziya. Muka zo gurin nan babu ko jaka. Ya dace?
Tun daga can
Kyautuwa ne a mana abin da aka yi mana lillahi wa rasulihi. Yar uwa, wannan abin daidai ne a matsayin ki na wacce kika san ciwon. Kai! Shan! A me na tsawa, karan kwatsama ta yi nata kuma walƙiya kawai aka killa aka yi ruwa aka ɗauke.
Kai, za ku ci ubanku a nan idan kuna ji da iskanci nan mu mun fi ku iskanci. Babu wanda hukuma za ta zo a ce ya gagari hukuma. Ku tare musu kaya ku je ku samu su a
Na! Abin ya shiga uku abin ya zo.
Cire kanka, cire, cire.
Cire!
Ban Allah da mutane
Yau wannan abin to da shi.
Yau kuma Daudi ce a gidan namu.
Kuma na nawa an ce da kudu.
Cire zoben ka.
Ba biran nan ina biran nan.
Ku cire musu mu je.
To shi kenan ina zuwa, ina zuwa. Ga takalmi na nan.
Sace, sace.
Wannan waya ta ce, ta ci sikiran garin kokawa.
Waya, kai!
Ya zama wannan tuta mai bacci ina zuwa.
Cire zoben sa. Ka cire mana.
Iko sai Allah.
Cire takalma. Sayawu, sayawu ka cire zoben ka.
Yar uwa wai ki rinka magana mana.
Waya! Dan me zan yi magana? You are very stupid. Get out.
Da ita kadai aka bari.
Waya.
Waya ku yi sauri kuna bata mana lokaci.
Ina zuwa, ina zuwa bel. Bel.
Iya da bel.
Cire bel.
Na cire ta.
Tana da bel.
Kuma so kuke cire komai da komai ba.
Wajiya ta magana ta Allah ta manzon Allah a yi ta ta kare.
An yi asarar haihuwa.
Na riga na kan tsaya tsaya mana ina zuwa sai na yada zango tukunna zan ci gaba da tafiya. Zan bar wasiya ba wai in tafi gaba mu tafi ba. Kin ga dai na aje dan kwali, na aje zani, na aje belt, na aje waya, na kuma aje mataji da tada wayata da zobuna da agogo. Kuma baki rubutun komai ba an ce mu kada kai mu tafi. Wallahi kyalle in ya bata sai mun hau kotu da ke. Sai mun hau kotu da ke. Wallahi.
Mu je.
Ɗan sanda duka ɗan sanda ne sai dai akwai bambancin aiki.
Mutum nawa ne muke da su a sel?
Ranka daɗe, ai ina ganin za su 20.
Mutum 20 ba wani wanda aka biyo kuma babu wanda ibelin kansa ya operating ɗin kansa.
Ranka daɗe, duk danginsu ba wanda izo ice zai belin kansa.
To waye na farko?
Farko?
Yes.
Sani Tsigi Sarauniya.
To, kai, je ka fito mana da shi. Sani Idi.
Tsigi. Ai garin ne ranka daɗe, duk yayi zafi gari.
Duk mutumin da ya ce miki bai da kuɗi ƙarya yake ba. Ba a kai sa asibiti ba ko police station. Wallahi.
Yo ko kadara ba zai sayar ba ranka daɗe.
Mu saurara zai ana ba kuɗi na ruwana da rashin kuɗinka.
Mu muka ɗora mutum rashin Allah ya taimake ka.
To kuma? Ka zo training ki tuna fa training ɗin da muka yi a Jos.
Tsoma wani rami da na shiga ranka.
To.
Mun fa wahala.
Ki duba a bai tamo igiyar da aka zaro mun da na faɗa kan gadon nan.
Na tuno.
Cikin ruwa zan mutu.
Easy sir.
Ba.
Na ga na tuna ranka daɗe.
Ba sauƙi.
Ai ba sauƙi.
Kai ne wa?
Masha Allah. Zan iya tafiya?
Kai.
Na'am.
Kai ne Malam Sani Tsigi?
Eh, ni ne Allah ya gafarta.
To, abinda muke da akwai a nan nawa ne da kai?
Eh, wato ainihi akwai wata ₦10,000 ta marar lafiya ce yana asibiti. Sai na je ma na kuma nemo 10,000, na ƙaro 10,000. Tukunna kuɗin za su cika a yi masa tiyata. Wallahi ba shi da lafiya.
To bari in gaya ma gaskiya.
Eh.
Idan kana da 15,000 kai belin kanka, idan baka da naira 15,000, wannan naira 10,000 za mu riƙe ta, za a mai da kai duk ran da ka ci ko naira 5,000 a sake ka, in babu 5,000 kuma kai ta zaman ka a nan.
Subhanallah. Ai yalla bai na ga ban yi laifi ba. Na dawo ne daga majalisi.
Kai, ba ka da
Na tsaya na nemi naira 10,000 nan, wallahi yaron zai iya mutuwa.
Ya je ya mutu mana. Kai, komar da shi da Allah. Ya je ya mutu, ina ruwan mu. Kai.
‘Yan sandan wannan zamanin cikin kuwa san dutsen tanki.
Ina son aikin ki. Ina son aikin ki kan da haka. Kina ji na?
Kai kai ya kai.
Nawa ne yanzu bayan wannan a ƙasa ko ba wasu kuɗi?
Kuɗinsa 10,000 ne. Sauran ba wanda ika kuɗin sai sunayensu.
To.
Duk faƙara ne.
Kai, dan uwarka yaushe ka zo nan? Zo nan.
Kana jin daɗi ne?
Kai, ba wanda ya biyo ka nan. Ba ka da kowa a garin nan.
Ba san an kama ka ba.
Tashi mana! Stand up! Ba ka da kowa na ce.
Ah, yawan banza kenan.
Na tambaye ka ba ka da kowa ba ka san kowa ba.
Kawai ina tafiya a kama. Oh, aiki na wato ba mu san me muke ba, kama mutane muke kawai.
Stand up!
Lalle.
Ya kamata ku riƙa ganewa a rayuwa, ka zama mutumin kirki, ka zama kana da sana'a, ka zama kana da aikin yi, ka zama mai tsoron Allah.
Ina wallahi daga makaranta.
Stand up, stand up!
Sha sha sha.
Ji godiya.
Say thank you. Thank you. Yawwa. Duk danginka ba ka da babur a siyar a zo a belinka, ka yi waya gida ma. To shi kenan kana nan ko za mu ta zama da kai. Ranka daɗe. Na tashi ba ko kwabo kenan.
Wai mai isa kura da shan bugu gardi da karɓa kuɗi?
Ai kuma daman ba ga haka take ba.
Yanzu gobe magana ake yi, gobe ma fa special duty za mu.
Eh, gashi aljihu ba komai, wata ya nisa. Kuma ana samu ba a samu ba.
Wannan wani irin aiki?
Sai dai a samu a kasa a raba.
Assalamu alaikum, kuna nan kuna ta fira. In kun gama oga yana ciki yana neman ku.
To muna zuwa.
Muna zuwa ga muna.
Ke ina ki je ne?
Ba ku san inda zani ba, to wurin mai gidanku zani.
An tambaye ki. Gidanki ne? Eh?
Na gaya maka cewa lalle duk abin da za mu yi, kar ku sake ku zo da su ofis ɗin nan ba tare da sun zo sun ba ku ba. Na gaya ma. Baby. Baby.
Dakata min dan Allah. Ya za ka zo ka ajiye wa'innan mutanen har ni suke kallo wani za su ma iyaka da shiga ofis ɗinka?
A'a baby. A dokar hukuma dole idan mutum zai shigo police station sai an ji waye daga ina ike, ba su da laifi a nan baby.
Ba su da laifi amma baka gaya masu ko ni wace ce ba? Eh?
Ku ba ku san cewa kayana ba ce? Hmm? Na ce ba ku san cewa kayana ba ce?
Sorry sir. Sorry sir.
Kina ji na baby? Abinda nake so da ke ki kwantar da hankalinki, wannan ba wani abu ba ne. Ko ba haka ba ne, bisa san tsakaninmu da ke ba.
Kuma amma ai sai ka gaya masu, su da gani na sun san cewa ruwa baya tsami banza.
Abinda abin ba a goshi ike ba, barantana su gani a rubuce cewa tsakaninmu da ke. Ki kwantar da hankalinki, kake damu. Mu je office sai mu gana. Ye? Kaki! To kai da.
Kai wai kai me kai haka ka Allah. Ka zo kuma ka shiga cikin bakin
Allah ne ya bari.
Eh,
Sai wani turo muka aka
Kai dole ma me haka.
In iska.
Za ka wani turo mai kafa
mai iska. Ba su iskanci ba sa jin daɗi. Me ne wani turo min kafa ka wani doron kafa kai ba nan mace ba ko.
An faɗa maka gardin iska.
Wani doron kafa akan kana kato yana kato wasu wani.
Wallahi babu wani dalili da zai sa in iya yafe abin da aka yi mini. A tattaro na a kawo mu cikin maza, duk matan da suke wurin nan ko kuce har yanzu ba gane annabi ya baku. Yana kai! Yana kai! Kai kai sarki kai yau wasanni.
Magana ɗaya.
Me yake faruwa? Duba ni da idan rahama. Ɗaya, Allah ya mana aikin gafara.
Biyu.
Da fatan an zo lafiya.
Kai ba so ka gaya mana ne?
A magana ce kawai, ɗaya bata kai biyu ba kuma bata kai uku ba. Daga ɗaya zan tsaya maka cak. Wannan ƴar uwata ce. Kuma an cire mana zannuwa, an cire mana ƴan kwalaye, an karɓe mana jan bakunan mu. Jakunkunan mu duka suna hannunku kuma babu takalmi muka shigo wannan wajen.
You are very stupid, my friend.
Ina zuwa. Ku ci gaba bai zo muku ba ne ba kuka yi sai haɗa maza da mata? Na ƴar Kano ta ji da ce ni inda mata suke daban, inda maza suke daban.
You are very
Na saba yin laifi. A ɗaya ba wallahi tallahi sai na faɗi gaskiya. Ba na riga na shigo ba can madadaicin sabarai mai ciki.
Kai in kai wasa sai na ci ubanka, sai na sauke ma wannan daurin da take kanka, kuma sai na yi prosecution ga kotu, zan kai ka gobe. Dan iska mara mutunci.
Ina laifin ma ka ce sai na ci ubanki, sai na bi ganewa, sai zagin ya fi shiga ta na san ka kama sunana na ƴa mace. Kuma gwanda ka kai ni kotun ma ni in san wace irin iska zan riga shaƙa.
Ko kuma nan ba me yake faruwa? To Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Banda bugawa ba abin da za a yi fa. To ku ba hankali.